Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin cibiyar taku da ta saba taimaka muku da magunguna mai suna Attaqawa Herbal Medicine Center. Da fatan yau ma za ku nutsu domin samun fa'idar da ke tattare da wannan bidiyo. Amma fa ku sani, dukkan wanda bai da aure wannan haɗi ba nashi ba ne. Haɗi ne na ma'aurata, kuma za mu taimaka fi sabilillah domin su inganta rayuwar aurensu. A gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, abin da ake buƙata, wato kamar yadda kuke gani, kayan haɗi ne kala huɗu kawai ake buƙata domin tabbatar da ingantaccen wannan magani na ƙarfin maza. Na farko, ana buƙatar mutum ya samu ƙwansa guda ɗaya. Na biyu, ana buƙatar ka samu albasa ƙwaya ɗaya. Kazalika ana buƙata ka samu sillin tafarnuwa wato guda uku. Kazalika idan ka samo wannan, ana so ka samo wato fresh milk, wato madara, wato wanda ya kasance tacacce, ko yogurt wanda ya kasance tacaccen yogurt, ko kuma madara ta gwangwani wadda dai ba ta da wani miskila. Idan aka samu, abin da ya kamata a yi shine, da farko za ka samo wato kofi, ko da na tangaran ne ko kuma kofi dai wanda ake shan shayi da shi. Idan ka samo wannan kofin, za ka samu albasar ka ƙwaya ɗayan nan, ka wanke ta, sannan ka fere bayanta. Kazalika sai ka yanka albasar ƙanana ƙanana, sai ka juye a cikin wannan kofi. Sai ka ɗauko tafarnuwarka, wato wanda muka ce silli uku ko kuma silli shida, duk wanda ka yi ya wadatar. Sai ka ɗauko wannan tafarnuwa, sai ka yanka ta ƙanana ƙanana ita ma, sai ka zuba akan albasar. Idan ka zuba, sai ka haɗe su guri guda. Sai ka ɗauko ƙwanka guda ɗaya, sai ka fashe shi, ka juye shi a cikin wato yankakken albasa da kuma yankakken tafarnuwar da ka yanka. Idan ka juye shi, zaka wato ainihin sa cokali ka juya shi domin ya haɗe jikinsa, ƙwan ya shiga cikin albasar da tafarnuwar yadda ya kamata. Daga nan kuma sai ka ɗauko wato tacaccen madararka, sai ka tsiyaya wato kamar rabin kofin a cikin wannan haɗi da ka yi na ƙwai wato da kuma albasa da tafarnuwa. Sai ka sa wannan madara a ciki kamar rabin kofi, sannan sai ka juya, ka juya shi ya juyu. To insha Allahu wannan haɗi shi za ka ringa sha da izinin Allah. Duk inda ka ɗauki sati guda kana shan wannan haɗi, za ka sha mamakin yadda za ka ba wa iyalinka mamaki har ka taimaka wa abokananka. Ba kuma ana nufin sai sati guda zai fara tasiri ko kuma zai fara aiki ba. A'a, kana sha awa ɗaya ko kuma minti 30 za ka fara jin tasirin wannan haɗi da izinin Allah. A juri yin wannan haɗi, ba ruwanka da zuwa wajen kemis ko wasu guraren maganin bature wanda yake da side effect. Wannan magani ne da zai bi cikin jinin jikinka kuma ya ci gaba da tasirantuwa a cikin jinin jikinka ba tare da baka wata matsala ba insha Allah. A jarraba wannan kuma a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, shine sakamakon ladan wannan abu da muka baku. Abin da kuma muke so da ku a gaba shine ku ɗau wannan bidiyo ku watsa shi ta ko'ina domin 'yan uwa wato su masu amfana, wayanda auratayya ke ta faman mutuwa a dalilan rashin ƙarfi ko kuma kuzarin gamsar da iyali ko kuma saurin inzali da makamantan haka. Insha Allahu wannan yana ƙara ƙarfafa ɗan adam, yana ƙara tasirinta ɗan adam, kuma ya maida mai gida ya ci gaba da zama mai gida a cikin gidansa, ba ya zama tamkar mace ba. Insha Allahu a jarraba wannan haɗi. Ku ci gaba da biyo Attaqawa a kuma shafinmu na Attaqawa Research and Herbal Medicine Center, wato koda na Facebook ne ko kuma na kan wato YouTube. Za mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi insha Allahu da suka jibanci magunguna, da suka jibanci sanyi, basir da dai wasu magunguna da za su taimaki rayuwar zamantakewar aurenku insha Allah. Ku dai kar ku yi ƙasa a gwiwa. Idan kuka je YouTube ku rubuta Takawa, za ku ga shauran bidiyoyinmu da muka ɗora akan shauran matsalolinku insha Allah. Da fatan kowa ya fahimta, domin mukan samu kiraye-kiraye da yawa. Wasu lokuta bamu da lokacin da za mu ringa ɗaukan kiraye-kirayen, kasancewar ayyuka suna mana yawa. Shi yasa muke ƙoƙarin yin abin dalla-dalla kuma da yaren Hausa domin mutane su ji kuma su gani su amfana. Don haka wannan haɗi kamar yadda muka faɗi haka za a yi shi insha Allah. A ringa sha, a bi bayanan da muka yi daki-daki, insha Allahu ba za a kuskure ba, kuma za a samu cikakkiyar fa'ida da ke tattare da wannan haɗin insha Allah.